بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Kuma yau insha Allahu don ci gaba da karatun wannan littafi mai tsarki shine Alqur'ani, za mu tashi ne farkon Suratul Qamar, a yayin da muka ƙare Suratul Najmi kenan jiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Suratul Qamar sura ce makiyya wanda take da ayoyi 55. Ta sauka ne kamin hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan suran ta sauka ne sakamakon wani hadisa da ya faru tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da kafirin Makka. Yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu tayin musulunci, ya bayyana musu saƙon da Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi da shi na kaɗaita Allah da ibada da yin watsi da gumaka da suka runguma, sai suka ce ba za su gaskata shi ba sai ya kawo musu aya. Irin abin da dai al'ummomi da suka gabata suke yi shine malamai suka yi bayanin cewa suka zo suka ce, ya Rasulullah, in sun ce manzo sallallahu alaihi wasallam idan har yana son su gaskata shi, su yi imani da abun da ya zo da shi, kuma in yi musu abun da suke buƙata, sun yi alkawarin su ma za su gaskata shi, shine ya ba da umarni wata ta tsage. Mutum yana doron ƙasa, wata na sama, kuma ake neman sa wai shi ya ba da umarni abin da ke sama ya tsage biyu. To kaga a tunaninsu sun nemi abin da manzo Allah ba zai iya yi ba, don a hankali ba zai yiwu ba. Ai mutum zai iya yin abun da zai iya ne ko? Ba yanda za a yi mutum ya yi abin da bai da control a kansa. Wa yake da control na wata da taurari? Allah. Da rana da wata duk yana gudana ne daga umarnin Allah subhanahu wataala. To amma su kafirin Makka sai suka neme shi da yin haka.
Suka ce muddin ya yi wannan, to su kuma za su gaskata shi. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya addu'a, Allah kuma ya amsa addu'arsa. Allah sai ya tsaga wata guda biyu, ya raba watan kuma bayan
Sai su ɗauke kai, su juyi, su bijire wa wannan da kai ga barin wannan ayan. Ya kulu, sai suna cewa sihirun mustamir, wannan tsafi ne madawwamin tsafi, ko tsafi ne na wucin gashi, wucin na ɗan lokaci zai iya gushewa. Mun fahimci wannan? To abin da suke cewa kenan a duk lokacin da aka nuna musu aya sai sun musanta. Wannan ɗabi'a kuma sunan kafirai ne a da, a lokacin manzo Allah, har kuma har gobe. In dai kafiri ya zaɓi kafirci, saboda haka wai kawo masa aya wanda ba zai canza shi da komai ba, zai ƙara jefa shi cikin zuwa halaka ne. To Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya fi ma fushi akan mutumin da ya nemi a nuna masa aya, ya ba da ayan, sannan kuma mutumin ya musanta. Mun fahimci wannan? Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazzabu, suka ƙaryata, wattaba'u ahwa'ahum, sai suka bi son zukatansu, suka ƙaryata manzo sallallahu, manzo Allah abin da ya kawo na Qur'ani da tauhidi suka ƙaryata, suka bi son zuciyarsu. In an ce sun bi son zuciya, ba wai saboda ba su san gaskiyar abin ba. Wanda a gabansa wata ya tsage, wani gaskiya yake nema? Ai ba wani gaskiya da kake nema fiye da haka. To amma duk da haka da suka juya, ya me ya faru? Ai bin son zuciya ne, ba wai jahilta abin ba ne. Wa kullu amrin mustaqir, Allah ya ce kowane al'amari a tabbace yake, al'amarin mumini da al'amarin kafiri Tabbatacce ne mumini, a tabbace yake shi mumini zai koma a matsayin mumini kuma ya samu sakayya irin na mumini. Shi kuma kafiri zai tabbatuwa ne akan kafirci, ya koma a matsayin kafiri kuma ya samu sakamakon irin na kafirai. Saboda ko menene a wajen Allah tabbatacce ne. Allah ya ce wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi musdajar. Haƙiƙa labari ya zo musu, sun samu labari daga al'ummomi da suka gabata, ma fihi, a irin abin da ke cikin wannan labarin, musdajar, na tsawatarwa, na tsoratarwa da fargabarwa da kuma tsawatarwa. Mun karanta mutanen Annabi Nuhu sun karyata Annabi Nuhu, an halaka su. Samudawa an halaka su, Adawa an halaka su, Lutu an halaka su. Wannan labari kaga akwai ban tsoro, akwai gargaɗi, akwai wa'azi a cikinsa, wanda ya kamata duk mutumin da ya ji irin labarin wa'annan mutane, to shi ya zama da ya ji tsoro, ya kiyaye. Duk abin da kake takama, to su gaba wanda suka gabace ka nan sun fi ka. Idan ƙarfi ne sun fi ka, idan lafiya ne sun fi ka, idan mulki sun fi ka, idan kuɗi sun fi ka, idan zuriya sun fi ka. Amma duk da hakan, zuriya da kuɗin da mulkin da lafiya ne duka bai hana a halaka su ba. To waye kai da ba za a iya halaka ka ba? Saboda haka mu ya zama ne ainihin abubuwan da muke karantawa na labarin annabawa da suka gabata da al'ummomi su, ya zama labari ne wanda zai zama wa'azi gare mu, ya kasance kuma gargaɗi ne gare mu. Allah ya ce hikmatun baliga, lalle Qur'ani hikima ce gamshashe. Alqur'ani hikima ce gamshashe, ko ta wani ɓangare yana da hikima ta Alqur'ani. Babu inda za ka samu ka ce Alqur'ani da gyara, barna ba zai shige shi ba a yanzu, ba zai shige shi ba nan gaba, kamar yadda bai shige shi ba a baya. Kuma idan ka dubi yanayin Qur'ani, ka san hikima ya cika a cikin wannan Qur'ani. Kaɗan daga cikin abin da za ka iya ganewa shi ne, ka ɗauki ƙira'ar Qur'ani, za ka yi ɗaukan alarammomi guda biyar, hafizan Qur'ani masu daɗin murya da tilawa. Kowa in zai maka karatu, za ka ga salon karatunsa daban, kowanne kuma yana da daɗin ci. Saɓanin waƙa, duk waƙar da aka yi, idan ka juya da wani salo, zai daɗi ba? Ba zai daɗi ba. Amma Qur'ani za ka samu mutum biyar. Ka dubi imaman Masjidin Haram, limaman masallacin Harami, limamai ne ga sunan da yawa, kowa kuma ya riƙe steering, ba ka son ya bari saboda daɗin karatu Qur'ani ne. To wannan hikima da ke cikin Alƙur'ani ne. Ka dubi hukunce-hukuncen Qur'ani, ka dubi labaran da ke cikin Alƙur'ani, ka dubi salon ayoyin yadda suke. Haka wata tafsirin Qur'ani nan da za ka samu masanin Qur'ani wajen fassara mutum biyar su gabatar da tafsiri daban-daban, kowanne za ka samu salo daban-daban, kuma kowanne sai ka ƙaru. Saɓani idan ka ɗauki wani littafi wanda ba Qur'ani ba. Saboda haka Qur'ani yana kunshe da hikima kuma gamshashe. Wa ma tughni nuzur, gargaɗi me yake amfani? Ma'ana gargaɗi ba mai amfani ba ne ga waɗanda suka zaɓi ɓata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Daidai ne kai musu gargaɗi ko kar kai musu, ba zai musu amfani ba. Wa ma tughni nuzur. Fatawalla anhum, saboda haka ka ƙyale su ya Rasulullah, rabu da su. Fatawalla anhum yawma yad'u da'i, ranar da mai kira zai yi kira, ila shay'in nukur, zuwa wani abu wanda yake abin ƙi, shine ranar tashar kiyama, za su gane kurensu. Ƙyale su.
Ranar da Israfil shine adda'i din zai busa ƙaho zuwa kiyama, kiyama kuma su ba sa son zuwa, suna ƙin wannan kiyama, to za su gane kurinsu. Na.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع، يقول الكافرون هذا يوم عسر.
A wannan ranar khusha an absaru, ganninsu, idanuwansu suna nan kaskantattu, a tozarce, kowa a kife yake, ba zai iya daga idonsa ya gani, ya daga idonsa ba. Suna cikin tozarci, cikin kaskanci. Yakhrujuna min al-ajdasi, suna fitowa daga cikin kaburburansu, ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce su fari ne watsatsu, kamar yadda ka san fari idan aka kora suke tashi, kowa kowanne na faɗi ya tashi na, to haka za a tashi lokacin da aka yi busa na ƙaho cewa a tashi zuwa mahshar. Saboda haka kowa zai tashi cikin firgici, cikin tashin hankali. Kowa ya tashi gudu kawai, gudu kawai, ina zai je shi kansa bai sani ba, amma kuma dole don bai isa ya tsaya ba. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kwatanta mana a wannan ranar haka za a wayi gari, muhti'ina ila da'i, suna gaggawan zuwa inda aka yi wannan kira ne. Yaqulul kafiruna, su kafirai a wannan ranar za su ce haza yawmun asir, kai, wannan ranar tashin hankali ke su, wannan rana ne mai tsanani, rana ne na tashin hankali. Yanzu za su gane abin da ake gaya musu nan ya zama gaskiya, ko ba su yi tattali ko ba a wannan ranar. Shi ne tashin hankali. Da yayin da wasu daga cikin mu'mini su ana ɗaukar su da karramawa a kai su ƙarƙashin inuwar al'arshi, a ce su zauna su jira, ba su san ana rana ba, ba san ana turen neniya ba, ba su san kowane irin wahala ba, saboda sun yi tattali a wannan ranar su tun a duniya. Masu kafirai ba su yi tattalin ba, da za su ce suna kuka, suna ce kai, yau rana ne tashin hankali, rana ne mai tsanani. Allah ya sauwaƙe mana wannan rana.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah madaukakin sarki yake cewa, kazzabat qablahum qaumun Nuh, gabanin su mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzonsu, sun ƙaryata annabin Allah shine annabi Nuhu alaihi salam. Fa kazzabu abdana, Allah ya ce sun ƙaryata bawan shine annabin da muka turo musu. Wa qalu, sai suka ce wai shi annabi Nuhu majnunun, mahaukaci ne, wasdujir, suka rinka tsawata masa. Ka san idan aka ce mutum mahaukaci sai ka ga ana mai kyamansa, ana tsawata masa, ana masa abubuwan da ba kyau. To haka suka mai da shi.
Sai suke zagin sa, suke gaya masa maganganu, suka ce sun ɗauke shi a matsayin mahaukaci. Kuma annabin Allah ne. Ba komai ba don ya ce su daina bautan gumaka su zo su bauta wa Allah. Su daina bautan hotuna su zo su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai abin da ya nema a wajensu suke wannan izgili dangane da shi. Ya ce, "Wa in taskhar minna fa inna naskhar minkum kama taskharun." Ko in kun yi mana izgili, mu ma za mu muku izgili wata rana kamar yadda kuke wannan izgili. Izgili mara iyaka suka yi wa Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ɗauki lokaci yana ta da'awa, shekara 950 da'awa yake. Duk wani salon da'awa da ka sani a duniya, Annabi Nuhu ya yi applying ɗinsa. Amma duk da haka, kaɗan ne daga cikin mutanen sa wanda suka yarda da shi, suka bi shi. Gaba ɗaya garin gaba ɗaya ba wanda ya yarda da shi. To da abu ya yi wuta, ya abu ya kure, sai Annabi Nuhu fa da'a rabbahu, sai roƙi Ubangiji. Ya ce, "Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara." Daidai da ɗaki ɗaya na kafiri kar ka bari a ƙasa. Bakan damiyar addu'a ya yi. Fa da'a rabbahu, ya ce wa Ubangijinsa, "Anni maghlub, lallai ni rinjaye ne, ma'ana sun fi ƙarfi na, sun rinjaye ni, fantasir, kawo min ɗauki, taimake ni." To da Allah ya tashi kawo taimakon sai ya ce, "Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir." Sai muka buɗe ƙofofin sama, sai ruwa ke zuba, ruwa munhamir, ruwa mai yawa mai tsanani yake ta zuba, ba gaggautawa. Fajjarna arda, sai muka fasa ƙasa kuma muka fidda uyunan, idanuwa da ruwa yana ta fita, ruwa yana ta bulbula a ƙasa, sama ruwa yana ta zuba. Faltaqal ma'u, dama ruwan sama idan ya zo ina yake shiga? Ƙasa. Da a ce ruwan da ake saukar mana baya shiga ƙasa, da yanzu ba mu san inda za mu zauna. Da ba mu san inda za mu zauna. To amma sai ya zama madadin ruwan da ke saukowa daga sama ya shiga ƙasa, na ƙasa ma yana fitowa. Faltaqal ma'u, ruwan sai ya zo ya haɗu, na sama da na ƙasa ya haɗu, ala amrin qad qudir, akan al'amarin da Allah ya kaddara zai faru. To kaga wannan halakarwa ke, shi ne ruwan tufani. To shi Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahi, shi kuma sai muka ɗauke shi a cikin jirgin ruwa, wanda jirgin ruwan an yi shi ne da filakai, katakai, wanda so da maɗauri, shi ne kamar kusoshi aka ɗaure falakai ne da shi aka yi jirgin ruwa. Wanda shi jirgin ruwa ma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya shiryar da Annabi Nuhu yadda zai yi. Wasu ke cewa shi ne farkon jirgin ruwa a duniya. To kaga sai kenan Annabi Nuhu ba ƙaramin injiniya ba ne. Yawwa. Yanzu wanda yake kera jirgin ruwa ƙaramin injiniya ne? Ba ƙaramin injiniya ba. Wannan jirgin ruwan, cikin abun mamaki da wannan jirgin ruwan, bai da steri, bai da birki. Sterinsa da birkinsa zikiri ne. Mai bismillah shi ne majreha wa mursaha. Tafiyarsa, ka taka totur, bismillah, kawai ya sauri. Ka tsaya, bismillah. Mun fahimci wannan, da wannan aka ɗauke Annabi Nuhu da jama'ansa. Tajri bi a'yunina, wannan jirgin Allah ya ce yana gudana da kiyayewa da idanu, ma'ana shi ne da zikiri da ake ambato. A kira sunan Allah, jirgin ruwan ya tafi. A kira sunan Allah, jirgin ya tsaya. Jaza'a, wannan halakarwa da muka yi wa mutanen Annabi Nuhu, sakamako ne liman kana kufir, ga wanda ya kasance ya kafirce wa Annabi Nuhu. Ɗaya kenan daga cikin nau'in irin halakarwa da Allah yake yi wa al'umma da su kafirce masa. Shi ne tura musu ruwa, tsunami, wani iri ne da ba irin guguwar da ba a sa wa suna ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi wannan duka dabara ɗan adam ba zai hana ba. Zai zama halaka. Kaga ruwa ni'ima ce, amma yana iya koma ya zama azaba. Na mutanen Annabi Nuhu, ruwan Ya zame musu azaba. Allah ya ce wa laqad taraknaha, lallai hakika mun bar wannan jirgin ayatan ya zame aya, fa hal min mudakkir, shin akwai mai wa'azantuwa? Wasu malamai suka ce har yanzu jirgin yana nan gidan tarihi. Don Allah ya ce mun bar shi ya zama aya, mun bar shi ya zama aya, la'alla akwai, la'alla babu, Allah ta'ala a'lam. Amma dai Allah subhanahu ta'ala ya sanar cewa wannan jirgin an bar shi don ya zame wa na baya aya, cewa ga jirgin da ya tsira da Annabi Nuhu daga ainihin ruwan tufa da aka halakar da mutanensa. Allah ya ce fa kaifa kana azabi, yaya azaba na ya kasance, wa nuzur, da kuma ainihin gargaɗi na. Walaqad yassarna alqur'ana, haƙiƙa mun sawwake alqur'ani, mun yassara shi, ya zama yana da sauƙi. A duk littattafan duniya babu abin da ke da sauƙi kamar Qur'ani, babu kamar Qur'ani. Yana da sauƙin hadda idan kana da niyyar za ka haddace. Haddace ayan Qur'ani ya fi sauƙi akan haddace hadisi, saboda shi kuma ya fi sauƙi akan haddace baiti na waƙa ya shi'irul jahili ba. To amma sai abun da yake baka mamaki shi sai ka ga mutum ya haddace littafin a shi'ir jahiliyyar nan, waƙoƙin mutane jahiliyyar nan kaf a kansa, amma bai haddace izibi ɗaya na Alƙur'ani ba. Ga kuma wancan ya fi sauƙi. Za ka ga mutum ya haddace diwani, duk inda aka ɗauko masa a diwani zai ja, amma bai haddace Alƙur'ani ba. To yanzu wannan asara ne ko kuma bajinta? Asara. Kana da kaifin wannan da ƙwaƙwalwa na riƙe irin wani abubuwan, ai number one shi ne littafin Allah, shi ne za ka haddace, kuma ga shi da sauƙin hadda. Yana da sauƙin hadda, yana da sauƙin fahimta. In ka ga baka fahimce shi ba ne, to ka shiga hannun waɗanda za su wahala da kai ne kawai. Amma duk mutumin da zai fahimtar da kai Qur'ani bisa fahimta irin na sunna, to za ka samu Qur'ani yana da sauƙi. Don Allah shi ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikr. Mu muka sauƙaƙe Al-Qur'ani, muka yassara shi wajen ambato, karantawa da hadda da fahimtar ma'anansa. Fa hal min mudakkir, shin akwai mai wa'azantuwa? Na'am.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah madaukakin sarki ce kazzabat qaumun Nuh, kazzabat Adu, Adawa sun ƙaryata annabinsu wanda shi ne Annabi Hud alaihi salam. Su kuma Adawa mutane ne masu ƙarfi, halittu suna Allah ya kore musu ƙarfi har suke gadarar cewa za su yi fito na fito da Ubangiji don har suna da ƙarfi. Har Allah ya ce to shi da halicce su sun kai shi ƙarfi ne, ba sa ganin wanda ya halicce su ya fi su ƙarfi? Saboda haka da suka ƙaryata annabinsu, lokacin da annabinsu ya musu alƙawarin cewa za a halaka su, sai Allah ya musu wani abu da ake ce kamar tara shigo shigo ba su. Aka wayi gari da safe sai suka ga hadiri ya haɗu. Ya ce to mu da aka ce za a halakar da shi mu ni'ima za mu samu, hadha aridun mumtiruna. Ga nan ruwa ba zai zo ya shayar mana da gonaki. Wannan ya tabbatar cewa maganar da Hudu yake faɗa ba gaskiya ba. Aka ce rihun fiha azabun Iska ne wanda yake ɗauke da azaba. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce Adawa sun ƙaryata annabinsu. Fa kaifa kana azabi nuzur, yaya azaba na da gargaɗi na ya kasance? Inna arsalna alaihim rihan, bayan sun ƙaryata ne sai muka turo musu iska sarsaran mai tsananin ƙarfi da fi yawmi nasin, a rana wanda ya kasance musu mashi'uncin rana, mustamir, wannan iskar kuma yadda goma ya daɗe da wannan iskar ɗin ne aka halakar da su. Wayan an halakar da su da ruwa, wayan kuma iska ne.